To fa, ƙasar Germany ta ƙulla kyakkyawar alaƙa da Najeriya kuma har an yi signing contract. Yayin da ƙasar Germany ta yi alƙawari da cewa za su dilmiya kuɗin su kimanin dala miliyan 500 a cikin Najeriya ta hanyar kasuwanci domin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Kuma bugu da ƙari, a halin yanzu suna tattaunawa akan hanyoyin da za su bi wajen su zo su saka hannu akan lamarin wutar lantarkin Najeriya. Ma'ana, a daina ɗauke wutar lantarki a ko'ina a Najeriya. Sannan kuma ƙasar Germany sun yi alƙawari da cewa za su kashe euro biliyan 4 akan green energy a Afirka baki ɗaya, ciki har da Najeriya. Green energy dai shine samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da ruwa, iska ko kuma hasken rana, wato solar. To kamar yadda kuka sani, ƙasar Najeriya ta fi kowace ƙasa arzikin gas reserve, wato a Afirka baki ɗaya. Muna da wajen 200 trillion cubic feet yawan shi, amma kuma bai fi 300 million ake fitarwa a rana ba saboda rashin kayan aiki. Ƙasar Germany za su taimaka ta wannan ɓangaren, amma fa domin rama kura aniyarta, za a dinga fitarwa da ƙasar Germany ton ɗin gas 850,000 duk shekara. Ba wai kyauta za a dinga basu ba, za a dinga sayar musu kamar sun samu abokin kasuwanci ne ba su so ya kubuce musu. Domin idan ba ku manta ba, ƙasar Rasha daina siyan musu da gas, to shine suke zo su fara alaka da Najeriya. Amma kuma ba wai haka kawai suka zo ba, su ma sun zo da wani ci gaban cikin Najeriya. To dai ɗaya daga cikin manyan alƙawuran da Baba Bola Ahmed Tinubu kafin a zaɓe shi ne, ya ce sai ya mayar da Najeriya gwanin sha'awa inda duk manyan 'yan kasuwannin duniya su zo su saka kuɗinsu a cikin Najeriya. To babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan alaƙa da ƙulla tsakanin Najeriya da Germany abu ne mai kyau? Shin kuna ganin da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ya fara cika alƙawarin da ya yi wa 'yan Najeriya kafin a zaɓe shi? Allah ya sa mu dace.